حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
Kafin mu je cikin maganar saɓani, a nuskar ta hannunmu an ce sanata 59, amma a nuska makhtuta wadda ita ce asalin abin da yake wajen shine wato ainihin sanata 99, shekara ta a wa sittin kai, shekara ta 69. Can kuma a gabanmu kuma nan 59. A ina ne aka samu saɓani? To shi ma Alhafiz Ibn Kathir wannan maganar ya ɗauko ta ne daga littafin At-Tabaqat. Da aka koma can littafin At-Tabaqat, sai aka tarar abin da yake daidai shine sanata 59, wanda shine a nuskan. Malamai sai suka ce to kenan wannan sabuku qalamin ne, kuskuren alƙalami ne Ibn Kathir yayi, ya rubuta wato ainihin sanata a 69. Shi yasa masu tahqiqi a nuskar hannunmu suka gyara masa.
Da suka gyara ɗin sai suka sa shi a ƙausai, saboda shi ne amanar ilimi a addinin Allah. Ba ka ɗaukar littafin mutum don ya yi kuskure kawai ka goge kuskuren ka rubuta masa daidai, ba a yin haka. Dole sai dai kai alama cewa kuskure ya a nan, kai kuma ga gyaran da kai. Allah ya sa ana gane. Maganar saɓani da ya kawo guda biyu a nan wajen, cewa wasu sun ce ta rasu ne shekara ta 59, wasu kuma sun ce ta rasu ne shekara ta 62 lokacin khalifancin wato ainihin Yazid ɗan gidan Mu'awiya. Yazid ɗan gidan Mu'awiya, wanda Yazid ɗan gidan Mu'awiya, idan muka zo wato ainihin littafi na gaba za mu biyu ta kan wato ainihin shugabancinsa. Kalmar da muke ji ana cewa harƙalla, to akan Yazid bin Mu'awiya aka faɗe ta. Allah ya sa an gane. Larabci ne. Bayan Mu'awiya ya sa shi waliyul ahad, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya nuna rashin goyon bayansa, ya ce hazihi hiraqaliyatun, wannan mulki ne irin na Hiraqal aka kawo mana. Sai Bahaushe ya mai da shi harƙalla. In aka yi ma wata ƙarfa ƙarfa da wata cuwa-cuwa, aka yi ma yadda ba ka so, sai aka ce harƙalla. Allah ya sa an gane. Shi wannan maganar ta cewa ta rasu ne lokacin khalifancin Yazid ita ce ingantacciyar magana. Saboda me? Saboda hadisi da yake cikin Sahihu Muslim cewa Haris bin Abdullah da kuma Abdullahi bin Safwan sun shiga wajen Ummu Salama lokacin khalifancin Muawiya suna tambayarta. Wannan hadisin sai nuna tana raye lokacin khalifancin Yazid bin Muawiya. Wannan hadisin da yake wajen Imam Muslim sai nuna Ummu Salama tana raye har lokacin khalifancin Yazid bin Muawiya, tun daga wasu ma sun shiga gurin ta lokacin khalifancin Yazid bin Muawiya suna yi mata fatawa. Sai malamai suka ce wannan ya nuna ma wannan magana ita tafi inganci. Abu na ƙarshe da za mu faɗa akan Ummu Salama sannan mu ce shine ita ce ta ƙarshen rasuwa a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ita kuma ba wadda ta yi saura. Kenan tun daga kan shekara ta 62, ka ringa riƙe tarihi, kana jin wani a shekara ta 63 ya ce ma ai Aisha ta yi kaza kaza, ka ce da Allah dakata, ba ta nan lokacin. Ana ganewa? Yawwa, to mu ci gaba. Malam ya ce wa huwa, ya ce thumma tazawwaja Zainab bint Jahsh fi sanati 5 min Dhil Qa'da. Thumma, sannan tazawwaja, sai ya auri Zainab binta Jahsh, ya auri Zainab bintu Jahsh fi sanati 5 min Zilqa'da, a shekara ta wato ainihin 5 a watan Zilqa'da. Waƙila, amma wasu malamai sun ce sanata 30, shekara ta 3 ne. Wa huwa da'if, wannan maganar kuma magana ce mai rauni, dan sai bayan gazwatu Khandaq sannan ya auruwa Zainab bintu Jahsh. A haka Ibn Kathir ya ce wannan magana wato ainihin mai rauni ce. Wasu daga cikin malamai suka ce maganar da tafi inganci ba shekara 3 ba, ba kuma 5 ba, ya aure ta ne shekara ta 4 bayan hijira. Wannan ita ce maganar Imamu Zahabi, ita ce maganar Ad-Dimyati, ita ce maganar Ibn Hajar Al-Asqalani, cewa shekara ta 4 bayan hijira ya aure Zainab bintu Jahsh. To a cikin auren Zainab bintu Jahsh akwai kissa. Wa Imam Ibn Kathir ya ce ana wa fi sabihati ursiha nazala al-hijab. A kashi garin ranar aurenta Allah ya saukar da ayar hijabi. Ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bintu Jahsh?
Tsohuwar matar Zaidu bin Harisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya shiga ya fita, ya aura wa Zaidu bin Harisa Zainab bintu Jahsh. Tun Zainab tana budurwa Annabi ya san ta, ‘'yar uwarsa ce ta jini. Idan Annabi yana son ta zai aure ta, amma bai aure ta ba sai ya aurawa Zaidu bin Harisa saboda yadda yake son sa. Ana ce da shi Zaidu bin Muhammad lokacin da ya tabanni da shi. A cikin Ahzab Allah ya ce a dina tabanni, kowa a kira shi da sunan iyayensa. Aka soke wannan a shari'a ta tabanni. Sai ya zamana musulmi suna cikin damuwa, duk da an ce yanzu babu tabanni, amma ɗanka da kai tabanni da shi har yanzu kana mar kallon ɗanka, duk da an ce babu shari'a. Da ɗanka zai auri mata, kai da wanda kai wa tabanni da shi zai auri mata, ba za ka iya zuwa ka aure ta ba, saboda har yanzu kana mar kallon ɗanka. Sai Allah yake so ya maganin matsala, ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. A daidai lokacin da dama ana ta samun rikici tsakanin ita Zainab bintu Jahsh da kuma Zaidu bin Harisa, saboda tana ganin ta fi ƙarfin sa ba aka haɗa su ba, ana samun takun saƙa. Sai Allah ya ce shi Zaidu bin Harisa ya rabu da Zainab, an aura wa manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ƙara tattauna da ku a nan gaba. Wannan shine yadda aka yi auren Zainab bintu Jahsh a wajen Ahlus Sunnati wal Jama'a. Amma in ka koma cikin littafin Lillahi Thumma Littarikh, Kashful Asrar wa Tabri'atil A'immatil Athhar, wannan littafin na As-Sayyid Hussein Al-Musawi, zaka tarar Shi'a sun yi bayani ya aka yi Annabi ya auri Zainab bintu Jahsh. Yake cewa shi mai littafi, wa naqala as-Saduq 'an ar-Ridha, an naƙalto daga Ar-Rida alaihi salam fi qawlihi ta'ala, cikin faɗin Allah madaukakin sarki cikin Suratul Ahzab da Allah ya ce wa idh taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjak. Wa idh ay udhkur ya Muhammad, ka tuna ya kai Muhammadu lokacin da taqulu kake faɗa lillazi an'ama Allahu, ga wanda Allah yi ni'ima alaihi a gare shi, shine Zaid bin Harisa, wa an'amta alaihi, kai ma kai mar ni'ima ta hanyar nuna mar soyayya da wuce mar gaba ya auri Zainab bintu Jahsh. Ina kawo maka ƙararta, ta mar kaza, ta mar kaza, sai ka dinga ce da shi amsik alaika zawjak, ka yi haƙuri ka riƙe matarka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah. Allah ya ce wa tukhfi ma fi nafsika wallahu mubdihi, kana ɓoyewa a ranka kai Muhammadu abinda Allah zai bayyana shi, shine an gaya ma Zaidu ya rabu da Zainab, kai kuma ka aure ta, kana jin nauyi da kunya ba ka son faɗa, Allah kuma zai bayyana shi. Da ya zo tafsirin wannan aya, da shi ɗan Shi'a ya zo tafsirin wannan aya, sai ya ce ga abin da ya faru. Ya ce inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sallallahu alaihi wa alihi, haka su suke faɗa. Tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi qasada, ya nufi dara Zaid bin Harisa, ya je gidan Zaid bin Harisa fi amrin arada, dangane da wani lamari da ya kai shi gidan. Fara amara atahu, sai ya ga wato ainihin matarsa, sai ya ga matar shi Zaid bin Harisa ne kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga matar Zaid bin Harisa. Wace ce matar Zaid bin Harisa? Zainab bintu Jahsh. Ta tasil tana wanka. Annabi sai ganta tsirara tana wanka. Faqala laha, sai ce da ita subhanallazi khalaqaki, Tsarki ki tabbata ga wanda ya halicce ki, bi ma'ana ya yi sha'awarta. To daga nan ne sai Annabi ya karɓe Zainab bintu Jahash a wajen 'yan Shi'a. Aka yake a cikin littafin Lillahi Summa Littarikh. Shi ma ya ce ya rawaito ne daga Uyunu Akhbarir Rida, littafin 'yan Shi'a, Uyunu Akhbarir Rida, shafi na 113. Mukan bincina wannan saboda a gane wa yake kare manzon Allah, yake sansa, waye kuma ba shi ba. Allah ya sa an gane. To mu dawo abin da yake gaba. Imam Ibn Kathir ya ce a kashe garin wannan rana aka saukar da hijabi. Me yake nufi? Yana nufin ayatul hijab. Idan ka koma tafsirin Imam Ibn Kathir, wannan aya ɗin a ƙarƙashin ta ce: hazihi ayatul hijabi, ice wannan ita ce ayar hijabi, wa fiha ahkamun wa adabun shar'iyya, a cikin ta akwai hukunce-hukunce da ladubba na shari'a. Wa hiya mimma wafaqa tanziluha qawla Umar ibn al-Khattab. Wannan ayar ta sauka ne tana goyon bayan maganar Umar dan Khattab, kama thabata zalika fi sahihain, kamar yadda hakan ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, anhu, daga Sayyidina Umar din, annahu qala, yake cewa: wa faqatu rabbi azza wa jalla fi thalasin. Sayyidina Umar ya ce na dace da Ubangiji na cikin abubuwa guda uku. Yana shirin saukar da hukunci a kai, sai in faɗe shi kawai sai kaga hukunci ya tabbata. Qultu ya Rasulullah, ya ce na gaya wa manzon Allah nace: law ittakhazta min maqami Ibrahim musalla, da dai in an zo aikin hajji ka ringa yin sallah a maqamu Ibrahim, ya Rasulullah, in ji Sayyidina Umar ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa anzalallahu ta'ala: wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Sai Allah ya ce to a riƙi maqamu Ibrahim wajen yin sallah. Wa qultu, ya ce kuma na faɗa na ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna nisa'aka, kaga matayenka, yadkhulu alaihin albar wal fajir, da ɗan iska da mutumin kirki suna shiga gidanka, falau hajabtahunna, da ma ka sa musu hijabi, ka katangance su, ka hana an ga shiga wurinsu. Me yake nufi da ɗan iska da mutanen kirki? Da kare da doki. Suwaye karnuka? Munafukai suna shiga cikin musulmi, a zuwan su ma musulmi ne, in za a shiga gidan Annabi su ma sai su shiga. Sayyidina Umar ya lura da wannan. Sannan Sayyidina Umar yana da mugun kishi, dole kishin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayensa, da shi mumini ne, kuma da yarsa a ciki. Allah ya sa an gani ibada sha'awa cewa gaskiya ka hana. Fa anzalallahu ayatal hijabi, sai Allah ya saukar da ayar hijabi. Yace wa qultu li azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam tamala'na alaihi bil ghaira. Na gaya wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka haɗe mar kai, suka takura mar da takun saƙa na kishi. Ka san matanka suna rigimar kishi, kai ma sai ta shafe ka. Misali, yana son zaki, sai Zainab bintu Jahash sai ta ringa ajiye mar zuma, in ya zo ɗakin ta sai ta bashi. Shi kuma ya samu zuma, to zai daɗe bai fito ba. Su kuma suna can suna duba agogo, awarsa nawa ne a can. Sai da aka san yadda aka yi aka hana shi shan wannan zuma, kaga an cutar da shi. To wannan abin ya ɓata wa Sayyidina Umar rai, irin waɗannan abubuwa. Saboda haka da ran Sayyidina Umar ya ɓaci, ya ce asa rabbuhu in tallaka kunna, da sannu in kuka fusata shi ya sake ku, ubangijinsa bayan ya sake ku, ayyubdilahu azwajan khairan min kunna, Allah ya musanya mata wasu matan da suka fi ku alkhairi.
Kawai ba sai ga Jibrilu da aya ba a cikin Suratul Tahrimi daga saman sama ta bakwai tana maimaita abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Umar kenan. Ina jin an gani. Al-Faruqu shine yake bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya har yanzu bayan ya mutu. Ana jin an gane. Har yanzu bayan baya nan za ka gane ɗan iska da mutumin kirki ta hanyar Sayyidina Umar. Duk wanda kaga baya son Umar, to ka sa shi a can ba wa fariqun fi sa'ir kenan. Allah ya sa mu gane. Ayatul hijab, amin. Tana cikin Suratul Ahzab, aya ta 53. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, a daina shiga gidan manzon Allah illa an yu'zana lakum ila ta'amin, sai fa in kiran ku akai a ci abinci. Ashe manya suna girki su kira talaka su ci ko? Allah ya sa gwamnan Kano ya kira mu. Azan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sharrin abinci abincin walima, ba waɗanda suka cancanta ake kira su ci ba. Kaga shi ne. Yanzu kaga ni mai girma gwamna ya zai yi walima, ko ya kira wa ma'aikata girki, sai ya kira waɗanda za su ɗan tsatsakura sai su tsakani su bashi. Illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ina. Kawai kuma ya zo ya ce yana jira ne wai abinci ya sauka. A'a, a zuƙa na zuwa a ci a wani. Walakin idza du'itum fadkhulu. Idan aka kira ku cin abinci to ba komai ku shiga. Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashi. Idan kuka ci abincin kuma a watsi. Shi ne fa fassara. Fantashi, a watsi, kowa ya fita inda ya zo a tafi, kar a ci gaba da zama. Wala musta'anisina li hadithin, kar a zauna zaman hira a gidan manzon Allah. Sai Allah ya ce inna zalikum, kun ga wannan zaman da kuke zaman hira a gidan annabi, kana yu'zin nabiyya, yana cutar da manzon Allah, yana son shiga wajen iyalinsa. Kun zo kun zauna kuna ta hira, ya shiga ya fita ya dawo, ya shiga ya fita ya dawo, shi ba zai iya baza ku ba. To har yanzu ma za ka iya ganin wani ya riƙe ka, wallahi kana da abin da kake so ka yi, ya yi ta faɗa, ya ƙara ya maya, kawai ce maka kake to, amma ina ya ƙi sakin kawai. Allah ya ce fa yastahi minkum, annabi kuma yana jin kunyar ku. Sai Allah ya ce wallahu la yastahi min alhaqqi, Allah kuma baya jin kunyar faɗar gaskiya. Allah ya sa mu gani. Shi yasa za ga da dattijai ma da masu mulki ba sa jin kunyar faɗar gaskiya. Ai yara ne suke mai neman wani abun ka shi yake kunyar ya gaya maka gaskiya. Akwai abun da Allah yake nema ne a wajen wani? To saboda haka baya jin kunyar faɗar gaskiya. Allah ya ce wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za a tambayi mata wani abu, a tambaye su ta bayan hijabi, a daina shiga kansu. Yanzu kaga wannan, kaga yanzu wannan ba ma aiki da shi. Wallahi in aka raina ka, sai ka da gidanka ka ga wani katon saurayi a gidanka, sai ka ce mata wannan ba, sai ce wai ɗan kanwar babanmu ne ko ɗan yar babu su kamar ya. Ai ka shata musu layi, ko lambar wayar ta kar su karɓa. Matar kawai kanin babar ɗan kanwar babarta ko ɗan wan babarta ko ɗan kanin babanta ko ana wani lissafi. Ai kawai ka zo gaya mata abin da ya halatta, sauran ka ce duk haramun ne. Daga wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sai wanda kuke uba ɗaya, sai wanda kuke uwa ɗaya, bayan nan sai kuma wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinki, ko uwa ɗaya da mahaifinki, ko uba ɗaya da mahaifinki, haka ko mahaifiyarki haka. A wancan ‘yan bayan fagen. A'a, a'a, na ba karanta muku ba. Shi ne addini. Amma akwai a ringa sintiri a gidanka. Haka kuma za a ga wani shi ma digan Kawai sai gan shi ya je gidan wata matar aure. Wannan kuma ba a ai yar kanwa babu ce, to me kai ka gidanta? Me kai ka gidanta? Ba a yi. Allah ya ce zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna. Wannan shine yafi tsarki ga zukatanku, shedan ba zai rinjaye ku ku je ku aikata alfasha ba. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'u Rasulallahi, bai kamata ba a gare ku ku cutar da manzon Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, kuma bai halatta ba ku auri matan manzon Allah bayan annabi ya bar duniya. Kaga wannan shi na ga mana shi annabi zai mutu ko min ba'dihi abadan. Inna zalikum kana inda Allah azima. Cutar da manzon Allah ko wani ya ce zai auri matar manzon Allah abu ne mai girma ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba abu ne mai sauƙi ba. Ina cikin cutar da manzon Allah kuma kin imani da shi, ƙaryata hadisansa da sauransu. Allah ya sa an gane. Mama Ibn Kathir a nan a cikin Al-Fusul ya ce kama akhrajahu fi sahihayn, kamar yadda suka fitar da shi Imam al-Bukhari da Muslim kenan, fi sahihaini, a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, an Anas, daga Anas. Anas yake cewa wa annahu hajaba, annabi ya hana shi shiga gidansa hina idhin, a wannan lokaci da ayar hijabi ta sauka. Malamai suka ce annabi ya yi hijira ya zo garin Madina ne Anas yana ɗan shekara 5, a shekara 10 kai, yana ɗan shekara 10. A shekarar da aminci a shekara ta 5 kuma ya wato ainihin aka ya auri Zainab bintu Jahsh. Kashi gari kuma aka saukar da ayar hijabi. Kenan lokacin da aka saukar da ayar hijabi Anas yana ɗan shekara 15. Sai annabi ya ce to kai ma ka daina shiga mun gida. Ko ba ka gane ba ne? Ka san kuma ba Anas yana cikin me? Khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu hajabahu hina izin wa qad kana umru Anas, ya kasance ko shekarun Anas lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya zo almadinata, garin Madina, ashiran, shekara 10. Fadalla ala, sai wannan ya nuni akan cewa annahu, shi Anas din, kana qad istakmala 15 sana, ya cika shekara 15 a wannan lokaci. Wallahu a'lam. Ibn Kathir ya ce Allah shine mafi sani. Yace wa qad kana waliyaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad kana, ya kasance waliyinta ita Zainab bintu Jahash, Allah shine Allah subhanahu wa ta'ala, a tsarki ya tabbata a gare shi. Dunan nasi, ba mutane ba. Ka kalli da wanda aka yi, da wanda aka bawa auren, da wanda aka bayar. Kar ka kalli annabta a iya auren. In na tambaye ka waye falala, shi dai waliyi ai baya ba da aure sai ga wanda ya yadda da shi. To ga Allah ne waliyin kuma ya ɗauka ya bashi. Ko ba gane ba? Sannan kuma ba za ka karɓi walicin wanda ka san mutuniyar banza ba ce don za ta baka kunya. Sai Allah ya karɓi walicin Zainab bintu Jahsh. Qala Allah ta'ala, bari ka ji daurin auren. Allah madaukakin sarki ya ce falamma qada zaidun minha wa tara zawwajnakaha. An gama kawai. Shi kenan, ka san manya ba sa duban zance ba. Falamma qada zaidun, idan Zaidu ya gama, minha, daga Zainab, wa tara ay hajatan. A nan wajen suka ce ana nufin in ya sake ta, an gaya mu ya rabu da ita. Yana sakinta, zawwajna ka, mun aura mai. Kawai ta zo ta wuce ta tare. In jiwa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Warawar Bukhari, Imam Bukhari ya yi ruwaya fi sahihihi, a cikin sahihinsa, bi sanadin thulasi, da sanadi thulasi. Idan aka ce sanadi thulasi, shine sanadin da tsakanin malamin da manzan Allah mutum uku ne. Wannan hadisin Imam Bukhari ya yi ruwayarsa daban-daban a cikin Sahihul Bukhari a gurare daban-daban da wasu sanadudduka daban-daban. To amma akwai inda ya yi ruwaya hadisin tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne kan. Dan kar ka sha wahalar neman hadisin, in ka je cikin Sahihul Bukhari ka tafi Kitabut Tauhid. A Kitabut Tauhid hadisin yana cikin babu wa kana arshuhu alal ma. A Kitabut Tauhid Imam Bukhari ya kulla babi wa kana arshuhu alal ma. Hadisin yana nan, idan kai ɗan bin namba ne, hadisi mai namba 7421. Ga sanadin hadisin yadda yake. Imam Bukhari ya ce haddasana Khallad bin Yahya, mutum nawa? Qala haddasana Isa bin Tahman, mutum nawa? Qala sami'tu Anas bin Malik, mutum nawa? Uku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine bi sanadin thulasi. Ya rawaito, me ya rawaito da wannan sanadi thulasi? Annaha, ita Zainab bintu Jahash, kanat, ta kasance, taftakhiru, tana alfahari, ala nisa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa matan manzo Allah tsira da mun ci su tabbata gare shi. Ka san a gidan Annabi kowa da akwai abin da yake alfahari da shi ko? In aka zo zaman tsakar gidan nan, in wannan ta sa kujera sai ta daki ƙirji, sai ta faɗi falalarta. An gane? Wata ran kawai Zainab bintu Jahash da ta bushi iska kawai sai ta ce zawwaja kunna ahali kunna, iyayenku ne suka taru suka aurar da ku, wa zawwajani Allahu fis sama'i, ni kuma Allah ya aurar da ni a cikin sama. Yanzu Allah wannan babu dakan tsaki ga waɗanda suke cewa Allah yana ko'ina. Allah ne ya aurar da ni a cikin sama. Kenan Allah yana ina? Allahu fis sama. Kamar yadda Annabi ya tambayi baiwa, aina Allah, ina Allah yake? Ta ce fis sama. Annabi ya ce i'tiqaha fa innaha mu'mina. Allah ya ce summastawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amr. Lokacin da Annabi ya mi'raji, yawo ya ta yi saɗa da Allah a wani guri, saɗa can, ina aka yi da shi? Sama.
Ba da lada.
Amin. Zainab bintu Jahash tana alfahari da wannan. Zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu fis sama. Wa kanat awwal azwaj Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wafatan. Ita ce ta fara rasuwa cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya wa matansa da zai bar duniya, ice wadda za ta fara rasuwa ta gamu da ni a cikin ku, atwalu kunna yadan, wadda ta fi dogon hannu a cikin ku. Ka zo ka ga zahiriya a gidan manzon Allah. Aisha ta ce sai muka zo muna gwada tsawon hannu. Zahiri kenan, wadda ta fi tsawon hannu muna gwada. Ta ce sai da ta rasu sai muka gane a'a, ashe ba tsawon hannu ike nufi dogon hannu ba. Kenan ashe asali nassi ya zo ana aiki da shi ne a yanda yake zahirinsa, har sai an kawo wani dalili da ya sarrafar da shi daga zahirinsa. Allah ya sa ana tare da ita ce ta fara rasuwa bayan kuma ya faɗa. Qala al-Waqidi, Waqidi ya ce tuwfiyat sanata 20, ta rasu shekara ta 20 bayan hijira. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10 ya ƙasa ta bi shi ko. Wa salla alaiha Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Umar ne yayi mata sallah.
Ibn Kathir ya ce summa tazawwaja Juwairiyah bint al-Haris, sannan ya auri Juwairiya bint al-Haris bin Abi Dirar al-Mustalaqiyya, yar Banu al-Mustalaq kenan. Wa zalika, wannan auren ku ya kasance ne annahu lamma gaza qaumaha, lokacin da ya yaƙi mutanenta, su ne Banu Mustalaq, wanda mun karanta yaƙin da ku, gazwatu Muraisi, wanda a hanyar dawowarsa ne aka manta Aisha, wanda bayan an dawo daga wannan yaƙin ne aka yi qissatul ifki. To a wannan yaƙin ne abin da ya faru shine yayin da ya yaƙi mutanen tafi sanati 60, a shekara ta 6 bayan hijira, bil ma'il lazi yuqalu lahu al-Muraisi, a bakin wannan ruwa da ake ce da shi al-Muraisi. Lokacin da muke tattaunawa kan gazwatu Muraisi, na gaya muku ana ce da shi gazwatu Banil Mustaliq, saboda kabilar da aka yaƙa su ne Banil Mustaliq. Ana ce da shi gazwatu Muraisi saboda a bakin wannan ruwa na Muraisi aka yi wannan yaƙi. Ibn Kasir ya ce waƙa'at, lokacin da aka yi wannan yaƙin an kama fursunonin yaƙi, a cikin fursunonin yaƙin har da Juwairiya. Annabi da ya zo ya raba wa sahabbai ganima, ya raba musu bayi. Ita Juwairiya waqa'at fi sahmi Thabit bin Qais bin Shammas, sai ta fada cikin kasan Thabit bin Qais bin Shammas, shine ya same ta. Shi kuma wa katabaha, sai mata mukataba, shine bawanka ka ce ka je ka ka naira kaza na ‘'yanta ka. Faja'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma sai ta taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tasta'inuhu, tana neman taimakonsa, fi kitabatiha, dan ya wajen biyan wannan kuɗi da aka ɗora mata. Kamar yadda muka gani mun karanta da ku a Barira ta zo take neman Aisha ta taimaka mata ko, to haka ita ma ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fashtaraha, sai annabi ya siye ta a wajen Thabit bin Qais bin Shammas, wa a'taqaha, kuma ya yanta ta, wa tazawwajaha, kuma ya aure ta. Malamai suna cewa duk auren annabi da ya akwai hikima a ciki. Me hikimar auren Juwairiya da yi? Malamai suka ce su mutanen ta Banul Mustaliq, Yahudu Banul Mustaliq, sun takura ma, kuma ce Banul Mustaliq sun takura masa da yaƙi, sai ya ga bari ya zama sirikinsu. Allah ya sa an gane. Kamar yadda wasu malamai su ma suna yi, malami ya ga da'awarsa za ta samu matsala, sai kwance-kwance sai ya samu wata a gidan mulki na garin ko a gidan masu kuɗin garin, kawai sai ya aure ta. In ya hau bari ya yi diri ya yi diri, ya zunguru sama da kara. Idan suka naɗe shi, ita kuma sai ta je gida ta fashe da kuka. Sai a ce ku sake shi, sarkin wane. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hikima ta siyasa, political hikima ce, annabi ya aure ta. Allah ya sa an gani. Mu ci gaba. Ibn Kasir ya ce faƙila innaha tuwfiyat, an ce ita ɗin ta rasu sanata 50, shekara ta 50 bayan hijira. Wa qala al-Waqidi, Waqidi ya ce sanata 56, shekara ta 56 bayan hijira ta rasu. Thumma tazawwaja Safiya bint Huyay bin Akhtab, sannan sai ya auri Safiya, sunanta Safiya ba sunanta Safiya ba, Safiya bint Huyay bin Akhtab al-Isra'iliyya, ‘yar banu Isra'ila ce, ba Yahudiya ce, al-Haruniya, tsatsan annabi Haruna ce, ɗan gidan Imran, ɗan uwan annabi Musa. Wannan kuma ya tabbata a hadisi.
Wata ran Annabi ya shigo gida, ita da ita tana kuka. Ya ce da ita, ma yubkiki, me yasa ki kuka? Sai ta ce, wance da wance ne suka ce mun ibnata Yahudi, ke yar ba Yahudi. Amma yanzu ka je in je wa'azi a nan bura, sai na taho da wata Ibo, in suka yi faɗa da gidan, yar ƙabilu kawai. Duk irin wannan suka yi mata. Kaga ashe suna fa taɓa harkar nan tun can. Annabi ya ganta tana kuka, sai Annabi ya ce, a bima yaftakhiruna alayki, da me za su yi miki alfahari? Da rabu da su, ke fa matar Annabi ce, kuma ke yar Annabi ce, kuma ɗan uwan ubanki Annabi. To da me za su yi miki alfahari? Kawai ita ma sai ta fara baza fuka. Waye dan uwan, waye babanta Annabi? Annabi Harun. Waye dan uwan babanta Annabi? Annabi Musa. Waye mijinta Annabi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka ake in ka tara mata, duk wanda aka zalunta a lokacin kana tare da ita. To haka Annabi yake a gidansa. Isa anan Ibn Kabir ya ce al-Haruniyya, an-Nadriyya. An-Nadriyya kuma ana nufin yar Banu Nadir, Yahudu Banu Nadir. Summa al-Khaybariyya, sannan kuma al-Khaybariyya, saboda bayan Annabi ya kori Banu Nadir daga Madina, sai suka gude na Khaybar. Allah ya sa an ga. Radiyallahu ta'ala anha. Allah ya kare yadda da Safiya. Wa zalika, auren kwa ya kasance ne annahu sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, istafaha min maghanimi Khaybar, shi ya zaɓe ta da kansa a cikin ganimar Khaybar, a cikin bayan Khaybar shi ya ɗauke ta. Wa qad kanat fi awail sanata 90, wannan kuwa ya faru ne a ƙarshen shekara ta 9 bayan hijira. Fa a'taqaha, ya ‘yanta ta. Ayyuhal mu'azzin, ko na yi tsallake ne? Na yi tsallake? Fa a'taqaha, ya ‘yanta ta, wa ja'ala zalika sadaqaha, ya sa mata kuma ‘yancinta shine sadakinta. ‘Yancinta shine me? Sadakinta. Kaga kenan Malikawa da suke zuwa su ce wai sadaki sai ya kai kaza, duk ba haka ba ne ba. Wallahi ba haka ba ne. Idan wata ta ce tsallan kwaɗo uku za ka yi shi ne sadakin.
Saka.
Ba ne za ta ji daɗi wani daga kayi tsallan kwaɗon. Fa a'taqaha wa ja'ala dhalika sadaqa. Falamma hallat fi asna'i tariqi bana biha. Lokacin da ta wato ainihin tsarkaka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita akan hanya. Ina gaya mana an yi aure ayi a tare. Wa hajabaha, ya sa mata hijabi. Fa'alimu, sai sahabbai suka fahimci annaha min ummahatil mu'minin. To fa yanzu ta shiga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Waqidi, Imam al-Waqidi ya ce tuwfiyat sanata 50, ta rasu ne shekara ta 50. Wa qala ghayruhu, wani Waƙidi kuma ya ce sanata 36, ta rasu ne shekara ta nawa? 36. Wallahu a'lam. Ibnu Kathir ya ce Allah shine mafi sani. Mun fa ta kan mata takwas ba yanzu, ga ta tara. Wa fi hazihi sana, a wannan shekara din dai, wace shekara? Ta shida bayan hijira, shekarar da ya auri Safiya, a kai ta tara, shekarar da ya auri Safiya. Wakila, amma wasu malamai sun ce a'a, fillati qablaha, a shekarar da kafin wannan ne, ta takwas kenan, a qablaha sanata 60, shekara ta shida, tazawwaja Umma Habiba, sai ya auri kuma Ummu Habiba. Wace Ummu Habiba? Wasmuha, sunanta Ramlatu bintu Abi Sufyan, Sakhr bin Harb bin Umayya bin Abd Shams al-Umawiyya. Ramlatu bintu Abi Sufyan, ‘yar gidan Abu Sufyan ku, Sakhr bin Harb Shine Sakhr bin Harb bin Umayya, shi yasa Umawi ne, bin Abd Shams al-Umawiyya. Ita ɗin ‘'yar ƙabilar Banu Umayya ce. Duk lokacin da kake jin Abdul Jabbar yana haɗe Banu Umayya ya kuɗin bure ya zage su, to har da Ummu Habiba a ciki, da Sayyidina Uthman, da mahaifinta Abu Sufyan, da Muawiya. Muawiya kan dama ba ma wanda ya raina kamar Muawiya, da shi da Anas. A khatabaha alaihi Amru bin Umayya ad-Damri, wanda ya nema wa Annabi aurenta shine Amru bin Umayya ad-Damri. Wa kanat bil Habasha, lokacin da aka nema wa Annabi aurenta kuma ya aure ta tana Habasha. In kun tuna, abun fa yana tare da juna ne. Mun karanta da ku cewa an yi hijira ta farko zuwa Habasha, an yi hijira ta biyu zuwa Habasha. To tana cikin waɗanda suka yi hijira tana Habasha. Allah ya sa an gane. Wa zalika, wannan ku auren ya faru ne hina tuwfiya anha zawjuha, lokacin da mijinta ya rasu suna Habashin, ya rasu a can. Waye mijin nata? Ubaidullahi bin Jahsh. Ubaidullahi bin Jahsh ɗan uwan Zainab bintu Jahsh shine mijinta. Da ya rasu sai Annabi ya aure ta. Fa waliya aqdaha minhu Khalid bin Sa'id bin al-As, wanda ya walicin aurenta shine Khalid bin Sa'id bin al-As. Wakila Imam Ibn Kasir ya ce, amma wasu malamai sun ce wanda ya walicin auren ya wakilci Annabi shine Annajashi, shine Najashi sarkin Habasha ku. Sai ya ce wasahihul awwal, maganar da tafi inganci maganar farko, Khalid bin Sa'id bin al-As shine, walakin amhara an-Najashi, sai dai Najashi ne ya biya sadaki. An gane? A rasulillah, a maimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba ta sadakin 400 dinar, dinari 400. Ka je ka canza ka gani. Wajahaza, kuma ya shirya ta, wa arsala biha ilaihi, kuma ya turo wa manzon Allah da ita sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu. Ibn Kasir zai ba mu wata fa'ida, sai ce fa amma ma rawahu Muslim, amma abinda Imam Muslim ya yi ruwaya fi sahihihi, a cikin sahihinsa, min hadisi Ikrima bin Ammar, daga hadisin Ikrima bin Ammar al-Yamani, an Abi Zumail, daga Abu Zumail Simak bin Walid. Shi wannan Abu Zumail shine Simak bin Walid. An Ibn Abbas, ta hanyar Abdullahi dan Abbas, cewa anna Aba Sufyan, tabbas Abu Sufyan, lamma aslama, lokacin da ya musulunta. Yaushe Abu Sufyan ya musulunta? A Fathu Makka. Fathu Makka. Yaushe aka yi Fathu Makka? A lokacin da ya musulunta, a wannan lokaci, a wancan hadisin fa na wajen Imamu Muslim, lamma aslama, yayin da ya musulunta, qala fi hadisin li rasulillah, wai ya faɗa a cikin hadisi, a cikin tattauna da yake da manzon Allah, ya ce indi, a wajena akwai ahsanal arabi wa ajmalu, akwai mafi kyawun mace a cikin Laraba baki ɗayansu, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, wanda ita ce Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, uzawwijuka, zan aura maka ita. Kaga wannan hadisin da yake cikin Sahih Muslim yana nuna lokacin da Abu Sufyan ya musulunta kenan, Annabi bai auri Ummu Habiba. Ko ba ku gane ba? Wanda kuma in ba ku manta ba, mun karanta da ku ya je neman jaddada sulhul Hudaybiyya garin Madina, zai zauna a shimfiɗar manzon Allah ta janye, tana gidan Annabi, matarsa ce.
Ice a shimfiɗa kike ganin na fi ƙarfinta, ko kuma shimfiɗar ce ta fi ƙarfina? Ta ce bal anta mushrikun najas, kai mushriki ne najasa, wannan kuma shimfiɗar annabi ce. Kaga akwai matsala, an gane? To shi isa Ibn Kasir bai ɗaga ƙafa ba ita da zancen a nan. Ice wannan hadisi ga amsa, ice alhadis har zuwa ƙarshen hadisi. Ice qad istughriba zalika min Muslim rahimahullah. Ice abun mamaki a ce Muslim ya fitar da wannan hadisin a haka a cikin Sahihu Muslim, bai lura da cewa akwai matsala. Ko ba gane ba? Wannan kuma yake nuna wa ka ringa yi mutane uzuri. Muslim ba duk yanda ya kai ya kawo, yau ga wani abu a cikin Sahihu Muslim da Ibn Kasir ya ce abun mamaki. Ice kaifa lam yatanabbah li haza, ya aka Imam Muslim bai lura da wannan ba? Ice li anna Aba Sufyan, saboda shi fa Abu Sufyan innama aslama lailatal fath, ya fa musulunta ne ana gobe fathu Makka ba lokacin ya musulunta. Wa qad kanat ba'da tazawwuj Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Umma Habiba. Ita kuma fathu Makka ta faru ne bayan annabi ya auri Ummu Habiba. Ba ma dan kar a yi yaƙin fathu Makka ba ne ba suka zo neman sulhu, annabi ya ƙi saurararsa, ita kuma ta hana a haushin kuɗar manzon Allah. To fa sai da ana gobe ma za a yi yaƙin da suke gudun afkuwarsa sannan ya musulunta, ita kuma ta daɗe a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice bi sanatin wa akthar, da tsawon shekara ɗaya ko sama da haka. Ice wa haza mimma khilafa fi, mimma la khilafa fi. Wannan kuma magana ce da ba ma saɓani a cikin ta, kowa ya san haka ne. Sai ce wa qad ashkala haza ala kasirin min al ulama. Wannan ya cakuɗe wa yawan malamai, malamai da yawa abin ya cakuɗe musu. Shi yasa zaka ga ka lura ba da jan baki a fassara ake gane malami ba, a irin nan ake gane malami. Kawai kala ya ce, zahaba ya tafi, ba haka ake gane malami. A nan ake gane malami, a warware matsala. Malamai malam ƙwaƙwalwa ta buɗe. Ya ce fa amma Ibn Hazm, Imam Ibn Hazm yana zuwa ƙasar Ibn Hazm baya wahalar da kansa, baya aiki da zato, baya aiki da zato. Kawai sai Ibn Kathir ya ce fa amma Ibn Hazm, shi kuwa Ibn Hazm fa za'ama, sai ya raya cewa, kenan Ibn Kasir bai yarda da maganar Ibn Hazm, shi yasa ya ce sai ya raya cewa annahu, shi wancan hadisin na cikin Sahihu Muslim mawdu, hadisi ne mawdu'i da Allah dan kiran kawai. Wada'ahu Ikrima bin Amma, ya ce wanda wada'in hadisin shine Ikrimatu bin Amma, ba shi ya faɗi maganar ba, kuma mun ba ta da asali, ga abubuwa sun saba, to shi ya zo da ita wallahi, kuma ya da abasa kawai ya wuce. Ibn Hazm ke ya ce walam yaqul haza, inji Ibn Kathir, walam yaqul haza ahadun qablahu wala ba'dahu. Yace babu wani mutum da ya faɗi irin wannan maganar akan wannan hadisin kafin Ibn Hazm ko bayan Ibn Hazm, zancen sa ne kawai ku ban masa, kamar haka Ibn Kathir yake so ya ce. Wa amma Muhammad bin Tahir, amma Muhammad bin Tahir al-Maqdisi, faqala, sai ya ce, duk fa ƙoƙarin nemo mafita ne, sai ya ce arada Abu Sufyan, abin da ya faru, Abu Sufyan ne yake son ayyujaddida al-aqda, ya sabunta wannan aure. Eh, an ji an yi auren a baya, amma bayan ya musulunta sai yake so a ƙara sabunta wannan aure, li Allah ya kuna tazawwajaha, dan kai ya zama annabi ya auri yarsa bi ghairi iznihi, ba tare da izininsa ba, sai hakan ya zama ghadadatan alaihi, zillatun wa naqsun alaihi, sai ya zama kaskanci ne da tawaya a gare shi. Saboda haka tun da yanzu ya musulunta, annabi a maimaita auren nan yanzu a yi da yadda ta.
Shi haka wannan malami ya faɗa, al-Maqdisi, yana ganin ya ba da mafita. Aw annahu, ice ko kuma dai shi Abu Sufyan tawahhama, ya yi wahami ne, ya zaci cewa annabi islamihi, cewa musuluntar da ya yanfasihu nikaha ibnati, wannan ya lalata auren yarsa. An gane cewa ko kuma mu fahimci cewa Abu Sufyan ya zo ya ce zai aura wa Annabi Ummu Habiba ne bayan ya musulunta, saboda ya zaci cewa tun da yanzu ya shigo musulunci, to auren yarsa da Annabi ya ɓaci, sai an sake. Shi isa sai ya zo ya gaya mara haka. Wannan kuma magana ce. Ice wa tabi'ahu ala haza Abu Amr ibn Salah. Ice Ibn Salah kun san shi, ya bi shi akan haka. Ice eh, haka ne, muna goyon bayan wannan. Wa Abu Zakariya Nawawi, Imam Nawawi a cikin Al-Minhaj Sharh Muslim, shi ma haka ya faɗa. Ice wa haza ba'idin jiddan, ice wannan tawili ne mai tsaho, wannan ba haka ba ne. Ice fa innahu law kana kazalika, ice ai da abun haka ne, lam yaqul, da ba zai ce da Annabi indi ahsanul arabi wa ajmalu, a guri na akwai matar da take mafi kyawun Laraba, da ba zai faɗa mana haka ba, tunda matar tana gurin Musa, ya san tana gun Annabi, kuma zai gaya mana haka. Sannan ya ce izra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi ai ya riga ya ganta, ya santa munzu sanatin wa akthar, tun shekara ɗaya ko sama da shekara ɗaya da ta wuce, kuma shi za a zo a ringa masa maganar kyanta bayan tana gurinsa sama da shekara ɗaya. Sannan mu ma muka ƙara cewa kuma ya ce mara indi, ai da sai ce indaka ko. To Ibn Kathir ya ce wanda yake nuna ma wancan tawilin da aka yi ba haka ba ne ba. To yaya ne? Sai ya ce wa tawaqqum faskhi nikahiha bi islamihi ba'idun jiddan, cewa kuma ma wai ya zaci dan ya musulunta auren yarsa ya lalace, shi ma wannan gaskiya ya yi nisa. Ice wa sahihu fi haza, abin da yake ingantacce a cikin duk wannan tattaunawa, anna Aba Sufyan, shi abin da ya faru, shi Aba Sufyan lamma ra'a sihira Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sharafan, yayin da ya fahimci cewa surukuta da manzan Allah matsayi ne mai girma, a habba ayyu zawwijahu, sai yayi nufi ya so ya aura wa manzan Allah ibnatahu al-ukhra, ɗaya ‘yar tasa, wa hiya Azza, ita ce Azza. Allah ya sa an gane. Abu Sufyan ne ya lura kai ka fa zama sirikin manzon Allah ba abun wasa ba, kai bari na aura masa ɗaya ‘yar tawa ma. Saboda haka wasta'ana ala zalika bi ukhtiha, sai ya nemi agaji akan Annabi ya yadda ya auri Azza ta hanyar amfani bi ukhtiha, da ‘yar uwarta Ummi Habiba, Ummu Habiba. Bi ma'ana sai ne Ummu Habiba ta yi wa Annabi tallan Azza. Kama akhraja, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwaya fi sahihaini an Ummi Habiba, daga Ummi Habiba, annaha qalat, ita din ta samu Annabi ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, in ke ka auri ukhti, ‘yar uwata, binta Abi Sufyan, ‘yar gidan Abu Sufyan. Qala, sai Annabi ya ce, aw tuhibbina dhalik, zaki so haka din? Annabi yana ganin da kishin mata, zaki yadda da haka din? Qalat na'am, sai ta ce yi mana, zuwa ƙarshen hadisi. Al-hadith. Wa fi Sahih Muslim, a Sahih Muslim kuma, annaha qalat, ita din cewa ta, ya Rasulullah, ya manzon Allah, in ke ka auri ukhti, ‘yar uwata Azza binta Abi Sufyan. Al-hadith. Ibn Kasir ya ce shi abin da ya faru, Abu Sufyan ya martallan Azza ne, ba wai Ummu Habiba. Sai ce wa ala haza, to kaga a bisa wannan fa yasihhu al-hadith al-awwal, to hadisin farko na cikin Muslim to ya inganta. To tunda ya inganta, me ya kawo sunan Ummu Habiba a wajen ba Azza ba? To Ibn Kathir sai ya ce wa yakunu, sai ya kasance qad waqa al-wahm, wahami ya faru ne min ba'dir ruwati, daga cikin marawaita hadisin, fi qaulihi, cikin faɗinsa, wa indi ahsanul arabi wa ajmaluhu Ummu Habiba. A wannan gabar sai mai ruwaya yayi wahami, wa inna ma qala Azza, cewa yayi a Azza. Shi kuma a cikin ruwatu na hadisin sai wani yayi wahami, maimakon ya ce Azza sai ya ce Umma Habiba. Fashtabaha ala rawi, sai abin ya cakuɗe wa shi rawi mai ruwaya. In fa mun ce rawi wanda ake haddasa wani, kala haddasa wani, wani ya ji daga wani, ana aka samu matsala, in jiwa in ji Ibn Kasir. Aw annahu, ko kuma ka ce qala shaykh, malamin da ya karantar da rawun ya ya'ani ibnatahu, cewa yayi wa indi ahsanul arabi wa ajmalu, sai ya shiru. Sai rawi daga cikin ruwatu sai ce ya'ani ibnatahu, abin da yake nufi yarsa, kawai ya bar maganar haka. Ice fatawahama sami'u, ɗaliban wannan rawi da suke sauraron hadisi sai suka yi wahami ‘yar tasa annaha Ummu Habiba, ana magana akan Ummu Habiba ne, izlam ya'rif siwaha, saboda bai san Abu Sufyan yana da wata ya ba in ba Ummu Habiba, kawai sai ya luda Ummu Habiba a wajen. Ashe Azza ake magana. Ba Ibn Kasir ya ba da mafita ba? To sai kai mamaki shi mai isa Ibn Hazm bai hangi wannan ba. Idan ka lura, Ibn Kafir fahimtar sa yake ta kawowa, sai a ce kaza a ce, to a gurin Ibn Hazm ba a haka. Duk in ka gama wannan bayani, Ibn Hazm zai ce duk wa ya gaya maka, waye ya gaya ma cewa ya ibnatahu, mai sauraro ya wahami isa ko ku gane ba? To amma dai kaga Ibn Kasir ya warware matsalar ko? Amma a wajen wanda suna zigza. Walihazan nau, bari mu samu wajen tsayawa ko? Walihazan nau'i, Ibn Kasir zai nuna maka ya tumbatsa. Yace walihazan nau'i, saboda irin wannan nau'i min al-ghalati, na kusakurai na malaman hadisi kenan ko, shawahidu kafira, akwai a misalai da shaidu masu yawa. Qad afradtu sarda zalika fi juz'in mufradin li hadha al-hadisi, walillahi alhamdu wal minna. Yace na yi rubutu mai zaman kansa akan wannan mas'ala, godiya ta tabbata ga Allah. Wa tuwfiyat, ta rasu Ummu Habiba radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita, sanata 44, shekara ta 44, fi ma qalahu Abu Ubaid, cikin abin da Abu Ubaid ya faɗa. Wa qala Abu Bakr bin Abi Khaisama, Abu Bakr bin Abi Khaisama ya ce sanata 59, shekara ta 59 ta rasu, qabla akhiha Muawiya, kafin rasuwar ɗan uwanta Muawiya bin Abi Sufyan, bi sanatin, da shekara ɗaya tal. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.